Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Jin ta rage volume na kukanta ya ɗago face ɗinta da two hand nashi ya ce, "Kin yafe min ko, cutie na?" Ta ɗaga kai ba tare da ta kalle shi ba ya ce, "Thank you so much, I'm happy." Yana share mata hawaye ya ce, "Smile mana, ko hankalina zai dawo jikina." Ta harare shi ta ɗan yi murmushi. Cikin jin daɗi ya ce, "Ko ke fa, kin ga yanzu zan tafi hankalina kwance. Na kau da duk hargitsin. Zan yi missing ɗinki." Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Me too." Ya ce, "Sure." Ta ɗaga kai ya ce, "Kar ki damu, za mu rinƙa waya kamar ko da yaushe. Ki koma gida yanzu." Ta langwaɓe kai, "Goodbye." Ta ɗan yi dariya ta ɗora hannu a baki ya ce, "Please," yana ƙara langwaɓewa ta ce, "No, I cannot, zan dai yi maka addu'a Allah ya tsare ku ya kai ku lafiya ya maida ku lafiya." Ya yi dariya, "Wayo za ki min ko? Ni I am not happy with your prayers tunda ba za ki min kiss ba. Let me have a goodbye hug." Ya matso zai rungume ta, ta ja baya tana dariya, shi ma ya yi dariya ya ce, "Ba za ki bari ba ko za ki shigo hannu ne?" Ya duba wayar shi kusan 9:30, maybe sun yi 40 minutes a tsaye. Ya maida kallon shi gunta ya ce, "Cutie, I'm going, sai mun yi waya kenan." Ta ce, "Okay, please take good care of yourself." Ya yi murmushi ya ce, "I will insha Allah, ke ma ki kular min da kanki." Ta ce, "Okay, a gaida min anty." Ya ɗaga kai ta yi mishi waving ta wuce gida. Shi kuma cikin jin daɗi ya ja mota ya bar ƙofar gida. A cikin zaure Fasila ta yi kicibis da Omer, cikin tsoro ta fara inda-inda. Ya matsa ya ba ta hanya ya ce, "Go inside." Ta wuce da sauri, ya juya ya bi bayanta. Tana zuwa ta zauna gefen bed, gabanta na faɗuwa. Tana fatan Omer bai ji firarsu ba. Ko 2 minutes ba a yi ba Omer ya shigo ɗakin fuska a haɗe, shi ma ya zauna gefen bed ɗin. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Wannan shi ne zaɓinki a matsayin mijinki, jagoranki, uban 'ya'yanki?" Ta yi shiru ba ta ce komai ba, ya ci gaba da cewa, "Mutumin da bai san darajarki ba, da zai iya ɗaukar hannu ya mare ki without reason shi ne zai zama mijinki?" Ta yi shiru kanta ƙasa ya ce, "Ki yi tunani fa sister, idan ya iya marin ki a waje, in kina cikin gidan shi fa sai duka kenan?" Ta girgiza kai ya ce, "Na san duk problems nashi, da zuwa na na ƙara ganin wani. Anya ba kina so ki yi ganganci da rayuwarki ba? Ya kamata ki sauya tunani." Murya slowly ta ce, "Yaya, duk wani problems da ka ji insha Allahu zai gyara. Kuma marin da ya min it was a mistake. Na tabbata ba a cikin hankalin shi ya hakan ba." Ta nisa ta ce, "Ina son shi sosai yaya, ba na jin zan iya rabuwa da shi duk rintsi." Tunda ta fara magana Omer yake ta kallon ta, tana kai aya ya ce, "Shi kenan tunda kin ce haka. Amma kar ki yi kuka da kowa in aka ƙara samun matsala, kamar yadda kika ƙi bin shawarata a can baya." Ta girgiza kai ta ce, "Insha Allahu ba abin da zai faru, ka min addu'a haka." Ya miƙe tsaye zai fita, ta riƙo hannun shi tana so ta yi kuka ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri please. Na ga kamar ranka ya ɓaci." Ya janye hannun shi ya saka a aljihu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kar ki damu. Raina bai wani ɓaci ba, na dai ji zafin marin da ya miki sosai." Ta langwaɓe kai, "Yaya, please kar ka gaya wa Ummi." Ya yi murmushi ya ce, "Ba ma haka da ke. Sai da safe." Ya juya ya fita. Ta yi shiru tana nazarin maganar Omer kafin ta tashi ta fita don yin sallah. Fahad na komawa gida lokacin Aisha ta dawo. Amma ba ta daɗe da dawowa ba, tana fitowa wanka ya shigo room ɗin. Yana bin ta da desire looking. Ya kwanta kan bed yana jin daɗi. Aisha ta kalle shi ta zauna kan seat ɗin mirror. Ta jawo mai ta fara shafawa ta ce, "Mommy ta ce me yasa baka je mata bankwana ba?" Yana kallon ta ya ce, "I'm busy ne, akwai wasu ayyuka da na je na kammala." Ta yi ƙaramin murmushi tana shafa powder ta ce, "A ofis kenan?" Ya ce, "No." Ta juya tana kallon shi tana murmushi ta ce, "A wurin amarya ko?" Ya zaro ido ya tashi zaune yana kallon ta, ta yi mishi far da ido ta ce, "Yeah, ko ba haka ba ne ba?" Ya tashi ya je ya hugging ɗinta ta baya yana kallon ta cikin mirror ya ce, "Ya aka yi kika sani?" Ta yi yaƙe. Tun da ya shigo ɗakin ta ji ƙamshin different perfumes wanda ba nashi ba. Yanzun da ya sunkuyo ta ƙara jin ƙamshin sosai. That means sun haɗa jiki da Fasilat. Ta ce, "Yaya, hancina ya daɗe da haddace ƙamshinka. Ko ƙaramin canji aka samu zan gane." Ya miƙe tsaye da sauri ya fara sosa ƙeya. Ta Ta jiyo tana kallon shi ta zama, kar ka ji komai, ai matarka za ta zama. Maybe ta yi maka hugging ɗin bankwana ne. Ya fara dariya, ta miƙe tsaye da niyyar wuce shi, ya sauri ya ɗauke ta ya ɗora saman bed. Yana mata cakulkuli suna ta dariya, daga nan wasan ya sauya. 6 a.m. jirgin su ya ɗaga zuwa Dubai. Bayan sun sauka bai ko tsaya hutawa ba, ya yi wanka ya fita meeting da za su yi da Ira's Company. Aisha ko kwantawa ta yi don huce gajiya. Bayan 2 days aka kawo lefen da ya yi wa su Aisha iri ɗaya. Kowacce three set, that make 12. Set ɗaya mai silk. Na biyu set ɗin na da three three, colour ɗinsu purple da pink da brown. Ya kashe kuɗi sosai. He spent more than 10 millions a kan lefen da ba kaya masu arha ne a cikin akwatunan ba. Lokacin da Aisha ta ga lefen ba ta yi farin ciki ba, sai dai ta yi pretending tana murna. Ta yi hugging ɗin shi tana godiya. Ya yi murmushi ya ce, "Don't take them as kayan faɗar kishiya, na yi miki su ne kawai kyautarki. Kyautarki na nan kuma sai mun koma gida saboda na ji daɗi ganin kin kwantar da hankalinki." Aisha ta yi murmushi ta ce ba komai, ta gode. Bayan ya fita tana kuka ta kira Mommy suna video call. Aisha cikin tashin hankali ta nuna mata lefen. Mommy ta taɓe baki ta ce, lallai Fahad kuɗi sun mishi yawa, ke kuma me kike wa kuka tunda ga shi ke ma ya miki naki. Aisha na kuka ta ce, Mommy, ni dai na gaji wallahi. Kullum in na duba wayar yaya ba komai ciki sai pictures ɗin Fasilat. Ba iyaka da messages nata birjik. Mommy, ba dan ni ba fa ya yi waɗannan kayan, saboda ita ne. Ba ki ga ba yana ta ɗauki invitations ma a nan aka buga. Yana ta rabawa business friend nashi. Mommy ta ja tsaki. Wa ya aike ki duba mishi waya? Ai bin diddigin ki ya ja miki, gobe ma sai ki ƙara dubawa. Kina ji na, ki ci gaba da daurewa, kin ji ɗiyata? Na lokaci ne. Ki daina damun kanki, ki bari ta shigo gidan mu gani yadda zaman nasu yake. Aisha ta ce, to Mommy. Mommy ta ci gaba da kwantar mata da hankali, suna gama waya ta tashi tsaye ta fara zagaye ɗaki. Abin ya ɗaga mata hankali. Bayan kwana 4 a Najeriya, in ka ga Fasilat ba za ka iya gane ta ba, ta ƙara kyawu. Sai ƙyalli take ita kanta in tana kallon kanta a madubi ba ta son ɗaukewa. Ga wani daddaɗan ƙamshi da ya kama jikinta. Gaba ɗaya jikinta dai ba a magana. Fahad da suka yi magana da Fasilat, Sabir da wasu friend nashi biyu za su haɗu da ƙawayenta su yi maganar yadda event zai kasance. Fasilat ta ce ai mun yi magana da su, dinner kaɗai za mu yi sai setting da za mu yi a gida, ni ba na son event ɗin nan su yi yawa. Fahad ya ce, cutie, shi ya sa kike burge ni, yadda kika ce haka za a yi. Fasilat ta ce an ma fasa dinner ɗin ma. Ya ce, no, akwai friend nawa da za su zo from different countries. Zan so su yi attending ko da event ɗaya ne. Fasilat ta ce, okay, Allah ya kai mu, I'm very eager to rufe fuska tana ta rufe fuska tana dariya. Ya saki beautiful smile ya ce, ai ɗagawa za a yi sai nan da 2 more months. Ba kunya ta ce, da na shiga uku. Ya ƙyalƙyale da dariya har da su tafi, sai da ya tsagaita ya ce, ina son ki cutie. Saboda yadda kike ɗokin kasancewa da ni yana ƙara rura min wutar son ki. Kin san me? Na fi ki ƙaƙuwa. Don yadda kika ƙara kyawun nan, za ki haukata ni. Fasila ta rufe fuska tana ɗan buɗewa tana kallon shi, ya ce, but please kar ki fita. In wancan mayen zai zo su haɗu da 'yan mata kurum kike ɓoye min kanki. Ta yi dariya abokin kan ya ce, no, ni ban yarda da kowa a kanki ba. Fasila ta jinjina kai tuno marin da ta sha. Suka yi sallama. Da safe su Zainab da wasu friend nata suka haɗu da friend nashi. Kuɗin setting kawai 200,000 suka amsa saboda angwayen suka ɗauki nauyin komai na dinner ɗin. Washegari su Fahad suka sauka Najeriya kusan 5 PM, lokacin kuma saura kwana 3 aure saboda Juma'a za a yi shi. Ya yi wanka ya saka kaya zai tafi airport su ɗauki kaya a kai gidan Mommy. Daga nan ya wuce gurin gimbiyar shi. Zuwa gobe da safe za a kai su gidan Baba Babba. Sauƙin ma akwai ɗinkakku irin su sari da gown da za ta saka da wasu materials da laces. Aisha tana falo zaune ta ga ya fito yana taka step da sauri. Ta tashi tsaye tana jin kishi ta yi murmushi ta ce, har ka fito, ni ma zan je gidan Mommy yanzu, ko mu je ka ajiye ni? Ya kalli agogon hannun shi ya ce, I'm sorry, sauri nake yi, ki hau motar ki tafi. Ni ma airport zan je, daga can zan wuce gida.
Ya zaro cek daga aljihun shi na 15 million. "Ga shi, ki yi shirye-shiryenki." Ta amsa tana ɗan murna ganin 15 million, ta ce, "Thank you, dear." Ta yi masa kiss a wuya, ya ce, "I love you." Kawai ya fita da sauri. Ta bi shi da kallon takaici tun da suka dawo ta ga gidan ya koma sabo. Ta shiga ɗakin da ta ga ba komai na ya ce daga yanzu shi ne nata, abin haushi komai iri ɗaya. Tun da ta fito ta dawo falo ta kime jiki ba ƙwari. Cikin dakiya tana jin kamar ta sa wa gidan wuta, ta hau step da sauri going to take her motar key. Ta bar gidan zuwa gidan Momi. Cikin overspeed take tuƙi tana yi tana share hawaye. Gaba ɗaya gani take yi Fasilat ta fi ta a wurin Fahad. Yadda ta ga yana ɗokin bikinta bai yi a nasu ba. Har ta isa gidansu tana ta goge hawaye da hannunta. Tana shiga cikin harabar gidan ta buɗe mota ta fita da sauri. Tana shiga Amira ta taso da gudu ta yi hugging ɗinta tana faɗin, "Oyoyo Mommy, I miss you." Aisha ba ta Amira take ba, ta janye ta ta haye step da gudu. Ta buɗe ɗakin Momi ta shiga, ta samu sun baje ankonsu suna dubawa. Tana shiga ta faɗa kan Momi. "Momi, zuciyata za ta buga, Momi." Momi ta rungume ta ta ce, "Zuciyarki ba za ta buga ba. Wai ni Aisha, sai yaushe za ki fahimce ni ne?" Ta ɗaga kai ta kalli su Ramlat duk sun zuba musu ido ta ce, "Ku ba mu wuri, kun tasa mu gaba kamar TV, don Allah ku fita." Su Sadiya suka kwashi kayansu suka fita, Ramlat na ta zumbura baki gaba. Momi ta dawo ga kallonta gun Aisha ta ce, "Sai yaushe za ki gane manufata? Duk fa tashin hankalinki ba zai hana auren nan ba. Gwara ki nutsu ki kwantar da hankalinki ya fi miki ki tsira da girmanki. Kina ta wani hauka, su kullum shiri suke sosai. Ai ta samar miki wadda za ta gyara ki kafin ya dawo gunki. Ga anko ta muku har da Nadiya. Matar da za ta miki gyara ta ce ƙwararriya ce, cewa ma ta yi in ya dawo wurinki zai ji kin fi amaryar ma, amma in kin kwantar da hankalinki. Aisha ta ce, "Mommy, ya zan yi ne? Ina ta trying amma gajiya nake yi." Mommy ta ce, "Sai ki yi ta hauka to, shi kuma ya ci gaba da jibgar ki a banza." Mommy ta ɓata rai don har ta gaji da kwantar wa Aisha. Aisha ta fiddo cek ɗinta ya bata ta miƙa wa Mommy. Ta juya tana kallon gown ɗin da ke zuba a ƙasan cushion. Mommy ta duba tana jin daɗi ta ce, "Kin gani ko? Fahad na son ki sosai. 15 miliyan fa ya baki. Ni da ke uwar shi biyar ma ya bani. Yanzun da kina tashin hankali, da me zai baki in ba duka ba? Ki ƙara kwantar da hankalinki a ci arziki yarinya." Aisha ta ɓata fuska ta ce, "Ni mijina nake so ba kuɗi ba." Mommy ta ce, "Sai ki yi ai. Ana gwada miki hanya kina kaucewa. Yanzu 1 million kawai zan baki sun ishe ki abin da za ki yi. Sauran zan yi saving nasu a account." Fahad ya yi sallama wa direban shi na shigowa da akwatuna. Amira ta je wurin shi tana goge hawaye, ya sama da ita ya janye hannunta. Ya ce, "Wa ya taɓa min ke? Ba kya murna, ba ki murna da zuwan Daddy ba?" Tana ƙara murza ido ta ce, "Mommy tana kuka." Ya fiddo ido waje ya ce, "Tana ina?" Ta nuna mishi sama, ya ajiye Amira ya haura sama. Da sallama ya tura ƙofar, maimakon ya samu tana kuka sai ya same ta tsaye tana gwada gown ɗinta. Ya shiga ya zauna cikin ladabi ya gaida Mommy, ta amsa fuska a sake. Yana kallon Aisha ya ce, "Mommy, lefe ne na kawo ki gani, ki sa mana albarka." Aisha ta ɗaga ido tana kallon shi. Mommy ta ce, "Allah ya sa alheri, bari mu je mu gani. Kusan ma an yi late ɗin dai kai shi." Ya ce, "Okay, gobe su Alhaji za su kai shi, da yake dai akwai ɗinkakku sosai." Ta ce, "Allah ya kai mu je mu gani." Ta tashi ta fita, ya kalli Aisha ya sakar mata murmushi ta maida mishi ya bar ɗakin. Ya same su a falo ita da su Ramlat suna ta dubawa suna ta faɗin, "Wow, wow," da alamu kayan sun musu kyau sosai. Wayar shi ta ringing, yana dubawa ya ga Cutie, da sauri ya fita yana ɗaukar wayar. Fasilat ta ce, "My handsome, sai yaushe za ka zo ne? Allah zan fara kuka." Cikin shagwaɓa. Ya buɗe murfin mota ya shiga ciki sannan ya ce mata, "Ga ni nan a kan hanya." Ta ce, "Okay, sai ka zo." Ta kashe kiran. Cikin minti da bai wuce 15 ba ya isa gidansu. Yana kira ba ta tsaya ɗauka ba. Ta ja hijab ta saka ta fita da sauri. Tun a cikin glass yake kallon ta sai ya ga kamar an sauya mai ita. Wannan Fasilat ɗin da yake gani ta fi ta da haɗuwa da komai. Bai dawo tunanin shi ba ta buɗe mota ta shiga, ta juya tana kallon shi. Ƙamshi mai daɗi tuni ya cika motar. Ya rintse ido ya buɗe yana ƙara buɗe hanci don ƙamshin ya mishi daɗi over. Suna ta kallon juna. Ya ja dogon numfashi ya sauke ya ce, "Cutie, wannan ƙamshin fa daga ina?" Ta yi murmushi, "Daga gare ka mana." Ya duƙo zai kai hanci kan hijab ɗinta, ta matsa tana ƙarewa da hannu tana dariya ta ce, "A'a a'a, please, ba yanzun ba. Ka bari nan da 3 days Har abin da ya fi shafar ƙamshi duk sai ka yi. Ya tsaya ya fasa kai hanci ya ce, kuma fa haka ne. Kin ruɗa ni ne kamar ba ke ba. Kin ƙara kyau fiye da da. Ta yi dariya ta ce, da me da me ka faɗa mana? Ya yi dariya ya ce, ke ma kin san su, kar na faɗa na yi laifi. Ta ce, na yi missing naka sosai, kamar ka yi shekara nake ji. Ya ce, sorry amarya, ya shirye-shirye? Ta ja numfashi ta ce, ana ta yi, gobe ba za ka samu ganina ba saboda I'm busy. Jibi ma I will be very busy gaskiya. Ina ga daga yau sai kuma in an kai maka ne. Ta rufe fuska da tafin hannaye. Ya tsira mata idanu yana kallon ta ya ce, amma wasa kike ko? Dan ba zan iya ba. Ina gari a ce na yi 2 days ban sa ki a ido ba. Ai ba zai ma yiwu ba. Ta sauke hannu ta ce, wallahi da gaske nake. Gobe zan je salon da henna ni da friend ɗina. Na san very late zan dawo, jibi muna event, Juma'a kuma kai ma na san kana busy sosai. Ya sauke numfashi ya ce, ba zan iya ba fa. Yanda kika yi kyau ba na jin ko one day zan iya tsallakewa ba tare da na gan ki ba. Ba tare da na ji ƙamshin ki ba. Ta ce, ya za mu yi, ni ma dole ne ta saka. Ina anty da Amira? Ya ce, duk sun ƙagara a yi bikin nan. Ta yi dariya ta ce, lala, Amira dai ke son haka, antin ko ai ba ta ƙi a fasa ba. Ya girgiza kai ya ce, Aisha ta sauya sosai. Ki yarda da ni, yanzu tana son auren nan. Fasilat ta ce, Allah ya sa. Ya ce, amin. Ya kamata na tafi, Magrib ta yi, sai gobe kenan. Ya miƙa mata 200K ya ce, manage it. Ta amsa ta ce, thank you lovely. Ta buɗe motar ta fita, ya bi ta da kallo kafin ta rufe ta leƙa tana murmushi ta ce, sai mun haɗu a dinner. Ya juya ta shige gida. Ya bi ta da kallo, ƙugunta ma ya ƙara girma, maybe shi ma gyaran ya sha. Ya yi murmushi ya juya ya bar unguwar. Gidan Alhaji ya je suka yi magana. Ya kira Alhaji Babba ya faɗa mishi za su kawo lefe gobe. Shi kuma Alhaji ya faɗa mishi za a zo yi wa Fasilat jere goben. Bayan sun gama waya Alhaji ya faɗa wa Fahad yadda suka yi da Alhaji kan jere. Ya ce ba damuwa, tunda akwai space sai su ƙara mata kayan. Da safe aka kai lefe, mutane suka fara tururuwar zuwa ganin shi. 'Yan jere ko ba su ma samu Aisha ba don ta tafi wurin wadda za ta gyara ta tun safe. Sun sha ƙauyanci sosai a gidan, set ɗin kujerunta suka sa mata a ɗayan bedroom nata da bai da su. Suka sa mata ƙatuwar plasma ɗinta. Gadonta ko ba wuri, sai da suka koma da shi ganin na Fahad ya fi kyau. Shi ma Fahad ya yi busy, suna ta shirye-shiryen yadda dinner za ta kasance da wurin ɗaurin aure don manyan mutane za su halarta. Fasilat amarya. Tun ƙarfe 10 suka fita ita da friend ɗinta. 50K ta biya mai mata salon aka yi mata da ƙunshi. Sai ƙarfe 3 aka gama sannan aka fara yi wa friend nasu. Duk sun yi busy su biyun, yana kiran ta yana faɗin a yi mai kyau. Sai after Maghrib suka dawo, ta gaji sosai, kanta ma ke ciwo saboda zama da hayaniya. Fahad ya kira ta tana lumshe ido ta ɗauka kanta a buɗe. Yana bin gashin kanta da kallo ya ce, cutie, ya gajiya? Na ga kin gaji. Kuma ni ga ni nan zuwa na ga ƙunshin da salon ɗin in ga ko ya yi kyau. Ta lumshe ido ta ce, ka yi haƙuri, kaina ke ciwo, ba zan iya fitowa ba. Ina jin kamar zai rabe biyu. Ko buɗe ido ba na son yi. Ya ce, sorry. Cikin nuna tausayi ya ce, ki daure ki yi sallah. Ki sha magani ki kwanta. Ta ce, na sha magani. Ya ce, sallar fa? Tana yamutsa fuska ta ce, I'm off. Gaban shi ya ba da dam. Ya dafe heart ya ce, don Allah ki ce min wasa kike yi. Ta kalle shi ta ce, da gaske nake. Ya ce, oh my God. Please help me. Ta yi dariya ganin da gaske ya rikice, ga shi tana son ya bar ta. Ta kalle shi ta ce, gobe ne fa zan gama, meye na damuwa? Ya sauke ajiyar zuciya kusan sau biyu ya ce, har na dawo daidai. Ai akwai matsala cutie idan kika shigo haka. Bari na bar ki ki kwanta ki huta, sai gobe. Allah ya baki lafiya. Ta ce, amin, thank you. Ta kashe kiran ta lumshe ido, sai dai bacci sam ya ƙi zuwar mata. Yau a karon farko ta fara tunanin ya za ta ji. Mutane na cewa na farko da zafi, ita dai gani take yi labari ne yadda take jin ta. Gani take yi daɗi kawai za ta ji, da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta. Washegari tun ƙarfe 9 suka bar gida suka tafi gidan wata sister Abbansu, can za su yi setting. Aka kira musu decorating suka fara gyara wurin. Ƙarfe 10 baƙi suka fara cika gida nesa da na kusa. 'Yan Nijar ƙarfe 2:30 suka iso. 'Yan mata suka nufi gidan setting ɗin, lokacin an gama decorating wurin. Ana ta shigowa da kayan ciye-ciye, sai kai kawo ake yi a gidan. Suka ci abinci suka fara shiri.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.